Kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni.
Yanzu ga ku a kamfani, wani irin tsari za ku yi idan muka ba ku damar ku yi aiki da mu?
To ku menene tsarin ku anan?
Mu anan muna siyan kowane giram 15,000. Sannan duk solo 10 muna cire guda uku a matsayin haraji. Daga baya kuma sai a zo a yi 50-50 tare da kamfani.
Kai kut!
Ashe ku za mu yi aikin kenan.
Ka ji fa dogo, a waje fa duk giram ɗaya 27,000 ne.
Wai kuwa kuna yin kwatilo a nan kuwa?
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni.
Ba ma kwacilo a nan, domin muna da dukkan tsari na kula da bukatun leburori. Muna ba wa lebura dukkan abin da yake bukata. Sannan in ma lafiya ce ba shi da ita, mun tanadi likitocin da za su kula da shi.
Sun take mu a can, kuma a nan ma a ce duk solo 10 za su ɗauki kashi 3. Jakuna ne mu, ba zan ba ka tashi mu ware.
Zani, zani, zani.
A'a, kai dai za ka yi.
Kai ma ɗin za ka yi. Zami, amma aikin kwana 3 kawai zami.
Kamar ya kwana 3?
Eh, idan aka ba mu rami 2, idan har akwai dukiya a ƙasa, to aikin kwana 3 zami sai mu ƙara gaba.
Mu ba ma aikin dare a nan.
To muna neman alfarma.
Wace irin alfarma?
Mu mun haƙura. Ku riƙe aikinku, mun haƙura. Amma a ba mu dama ko ta inda muka fito ne mu koma.
Ina bara?
Yana waje.
To gaya masa kafin su tsallaka ya saka su a duhu.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni.
A tarihin rayuwata ban taɓa ganin makawan da aka ce ga ido ya ce baya so ba. Haka zalika babu wani kuturu da za a ce wa ga yatsu ya ce baya so. Sai dai kawai ya yi haƙuri ne da yadda Allah ya halicce shi. Amma in ka ce masa gashi, zai ce yana so, sai dai ya san ba wani abu da zai amfana masa. Amma yau ni da idona na ga wanda aka ce masa ga yatsu ga ido ya ce baya so. Kuma duk da bayi da su, kuma ni na san yana da buƙatar su.
Mai yiwuwa idan ba zai hango masa nesa ba, sannan hannun nashi ba zai iya damƙar masa ƙasa kamar yadda yake so ba.
To in dai haka ne, babu yadda za a yi maciji ya shiga ramin mutane sai dai yi nasa na kansa.
Son zuciya da tunanin cin banza mana.
Ashe dai ka dawo magana ta sarki. Eh to ka sani, sakin wa'annan mutanen kamar ka saki maciji ne a ciyawa. Idan dai lissafi na ya zama daidai, kwana ukun wa'annan mutanen abinda za ta saman maka shekara guda ba za ta saman maka ba a gurin aikinka da kake yi. Domin daga ganin su jajayen wuya ne, masana rami ne, sun san sirrin rami a ƙasa wallahi. Tun da kake a nan, ka taɓa tunanin wani ya taɓa zo maka da magana aikin kwana in ba su ba? Ka fuskanci haka. Ta yiwu sun shinshina ƙanshin arzikinsu ne a gurin. Me yasa ba za ka yi amfani da su ba gurin kai ma ka gina kanka?
Na ga takarda.
Allah ya taimake ka.
A dawo da su.
Yawwa.
Ci gaba da taka wasa.
A'a. To ka ajiye ta mana.
Kana cinye ni zan cinye ka.
Kamar ya? Me ya zafi kuma?
Mayaƙi, Na samu labarin cewa Alhaji Atiku zai shigo ƙasar nan ranar Friday.
Mai gida.
So, kamar da ya saba, in ya shigo zai hau flight ne zuwa Kaduna. Kuma ka san a can yake weekend ɗinsa. Sannan ranar Lahadi zai shigo Kano da yamma. Kuma ka san ranar Monday zai shiga office. So kafin sannan nake so ka ziyarce shi, sannan ka yi abin da ya dace. Okay?
An gama, mai gida.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Rayuwa ta kenan fa. Na kira shi, na kira shi, na kira shi, bai ɗaukan min waya ba. Ya yake so na yi ne? Ba kyauta yake min aikin nan ba, biyan sa nake yi. Wannan rayuwa ta ce. Ha? Rayuwa ta ce wannan. Wata irin iskar mace ta saka cikin rayuwata a cikin haɗari. Na rasa yadda zan yi da ita. Gaba ɗaya ba na iya bacci. Rayuwata gaba ɗaya yanzu it at stake, ranka yadda. Kuma wannan ya ɗauka min waya kawai ya ce da ni mana, eh, ga abin da ake ciki, ya ƙi ya ɗauka, ya ƙi ya ɗauki wayata. Ina zan sa kaina? Ina zan sa kaina, ranka yaɗe? Ina zan sa kaina? Duk abin da zan yi a rayuwata, abin da nake wa kenan. An shiga cikin rayuwata, an kusa, an kusa, an kusa, so ake kawai a tarwatsa ta. Ya zan yi? Babu yadda zan iya yi. To kawai wannan shine decision ɗin da zan na.
A duniya. A duniya. A duniya.
Ta mutu.
Kamar ya kuma ta mutu?
Ai tura za ku yi, hajiya, sai kun tura.
Turi.
Hajiya, ku tura mu samu ban nan gurin.
Ya za mu yi? To mu tura, ya za mu yi?
To.
Ai ba komai, mu tura.
To.
A duniya. A duniya.
La ilaha illallah wa Muhammadu rasulullah jama'a. Mara jama'a, ku taimaka mana, mara gudun muna da kaya.
Salamu alaikum.
Wa alaika assalam.
Hajiya, ga shi an Abba ya turo mu ɗiban kaya.
Kaya kuma? To ai mota ta zo tun ɗaza an ɗibi kaya.
Ba mota mu bace.
To. Ba ni waya. Halo, Hajiya.
Halo?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga Hajiya kuka take.
Sun jefar da ni a titi. Sun gudu da kayan.
Sun sauke ki a titi.
La ilaha illallah wa Muhammadu rasulullah jama'a. Mara jama'a, ku taimaka mana, mara gudun muna da kaya.
Na'am. To, to. Eh, to, to.
Mutanen nan da kuke gani sun bambanta da irin mutanen da muka aiki da su a baya. Saboda haka sai mun yi taka tsantsan sosai, saboda na lura da su akan biyan bukatunsu rai ba a bakin komai yake ba.
Haka ne, suna da nasu lissafin, mu ma muna da namu lissafin. Amma kowa ya da nasara lokaci ne kaɗai zai nuna.
Ni da kun biyo mu, wallahi ba mu karɓi aikin nan ba, sai dan duk abin da zai ya daɗe bai ba.
Kai dalla tashi.
Ya na ganka kama a firgice ne?
SAS ne suke bibiya ta.
Me ya haɗa ka da SAS kai kuma?
Wai ni ake zargi da robbery. Kai ka sani dan baci, har duniya ta naɗe ban taɓa sha'awar robbery ba, kuma ba zan robbery ba. Kuma duk wanne yake nema na da wannan sharan, na rantse da Asamadi sai ne kai kai.
A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, kaci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata. Kin gigita da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Rabu kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Taiwo, gidan Ahmadu Dan Tata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank, sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Mota, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar Kantin Kwari, sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu Dan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
Ina masu son koyon ingantaccen turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna kamar haka: How to Read and Write Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu. Everyday Words mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday Sentences mai koyar da jimloli cikin sauƙi. Everyday Grammar mai koyar da ƙa'idojin turanci masu sauƙi. Welcome to Oral English mai koyar da furucin turanci. Welcome to Grammar mai koyar da muhimman ƙa'idojin turanci. A Clever Boy mai koyar da turanci cikin nishaɗi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar MM Haruna suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Al'umma masu albarka, wannan cibiya mai albarka ta ba da magani na addinin Musulunci tana ƙara miƙa muku saƙon godiya da kuma fatan alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zama sanadin warakar cututtukan al'umma da dama. Lallai ni Malam Abdullahi Alhikima, insha Allahu da izinin Allah zan zo cikin garin Haɗeja ranar 2 ga watan 7. Zan ba da magani na gargajiya na addinin Musulunci ni da kaina a cikin garin Haɗeja, a nan kan hanyar Guru kusa da gidan man mai kanya. Zan yi aiki na sati ɗaya tun daga 2 ga watan 7 har zuwa 8 ga watan 7 a cikin garin Kano. Kuma za mu fara gudanar da aiki na ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ranar 17 ga watan 7 zuwa ranar 24 ga watan 7 insha Allahu Rabbi. Bayan mun gama aikinmu a jihar Kano, insha Allahu za mu tafi jihar Yobe cikin garin Damaturu. Za mu fara aiki Ranar 27 ga watan 7 zuwa ranar 7 ga watan 8 a nan Nayi Nawa Bypass, titin Almarami kusa da kasuwar dare.
Duniya a duniya ne. A duniya ne.
Ɗan basiri ne.
Ya za ka dinga min irin wannan bugun na kalala?
Wani irin bugu aka yi ma? Dalla jawala ta na manta da na zo ɗauka.
Na ji uwar murya wannan dan walas.
Haka lala ne. Waya sai zo ya ɗauka.
Ka rufe ƙofa?
Ni da kaina na rufe yayi.
Me ya goga maka?
Wayarsa kawai ya ɗauka ya fita. Kuma na rufe ƙofar, kwantar da hankalinka mu yi magana.
Baka da hankali, sas ake magana. Suna da permission na rufi. Ba sai sun nemi izini ba.
Ka san dai nan gurin. Allah ya kare. Ka zauna kawai mu magana.
Wai kin san bikin Fa'iza Kaduna aka mai da shi?
Allah ki ce za ku sha biki.
Kamanya. Ke kina ganin yadda anti ta sa man ido a gidan nan na isa in taka in ce zan je Kaduna? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Sai dai kawai in bi ta da Allah ya sanya alkhairi. Amma maganan zuwa kan babu shi.
Haba ke kuwa, ai kuwa in kika yi haka baki kyauta ba. Duk da kuke da Spice nan ki ce ba za ki je ki bikinta ba?
To ya zan yi da abin da ya fi ƙarfi na? Kina ganin bikin Jigawa har anko anti ta yi mana. Gaskiya ba zan samu zuwa ba.
Ran yaushe ne bikin?
Ranar Asabar fa, kuma a ranar zaki jam ɗinki. Washe gari sai mu tafi. Kin ga ba zai yiwu ba kenan.
To, za ki iya zuwa mana. Za ki iya zuwa ranar Asabar har ma ki dawo har ma mu wuce Jigawan gabaki ɗaya.
Kin ga kuma haka ne fa. Kai haka ne. Kin ga in tafi zan iya dawowa kuma har mu wuce. Yariyar nan kanki yana ja, shi yasa yake burge ni.
Aiki fa za mu yi faka-faka, ba mu da wani lokaci isasshe. Yanzu abin da za mu yi, mu samu mu samo jirgin zinaran, mu samu mai samfur. Allah dai ya sa wajen nan lafiya yake.
Dogo, kwangir zami ne ko solo?
Ai kwangir kawai zami, da zarar mun samu gira mu bi ta fika fika mu cin mata.
Aha. Allah.
Ba ruwanku da shi, ba ruwanku da shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A wa nake gani kamar tiyo?
Wa nake gani haka kamar dogo a gabana? Dogo baban rami mai turaka a ƙasa, mai falon da ba a sa masa AC. Kura na jin ƙanshin nama, kai ƙanshin gwal kake ji. Faka faka ga kura na rami, ka ci ƙaniyarka.
Da ne, yanzu lokaci ya cin mana.
Dogo, yaushe a gari?
Yau muka zo. Ina zuwa haka?
Na tashi daga aiki, za ni makwanci.
To ba damuwa. Ka je sai goben.
Za mu haɗu a nan?
Insha Allah.
Allah ya ba mu sa'a.
Tiyo.
Dogo, sai da safe.
Ummi. Sannu kin ji? Ya gidan baba. Allah ƙara sauƙi. Allah sauƙi. Sannu. Sannu Ummi.
Allah na.
Sannu.
Sannu. Sannu. Menene sannu ya haƙuri. Sannu na kusa ƙarasa. Saura kaɗan. Bara mu wanke miki rubutun haka.
Wayo.
Sannu. Sannu, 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 bara in ƙarasa.
Wayo. Wayo.
To tashi ko ki ɗan sha ko? Sannu. Eh bismillah, eh bismillah, ki tashi, tashi. Bismillahir rahmanir rahim. Sannu. To ɗan yunkura yawwa a hankali bismillah. Ya haƙuri ɗan yunkura yawwa. Sannu. Sannan ki sannu kin ji Allah ya sauke. Allah ya raba lafiya. Sannu. Sannu. Dan sha wannan ɗin ko? Sannu, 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 yawwa. Sannu.
Kai.
Menene, menene? Me? Ya daure, daure ko ya ki dan sha daure. Yawwa, yawwa. Dan ka. Zubun, zubun, zubun. Yawwa, sannu la ila inna. Sannu, sannu, sannu.
Ni dai ka kai na asibiti.
To ya ce asibiti ke. Ya ce abin yanzu to yanzu abin da za a yi kin ga ki jika wannan garafunin da ta gargaje kin gane ko da tsamin nan in kika sha shi sai wannan kwandafin idan ta san miki da hankali idan ta miki da hankali ko.
Ka gani da in ba za ka kai ni ba, kamar ni in tafi gida wurin iyayena. Su da suka haife ni sa kai ni. Malam, na lura ba so na kake ba.
Ni na ce ba na san ki in kika haka ya zaki wannan bai taɓa gaya wannan kalmar ba tun da kai aure nan ke ce wai ba na san ki zaki tafi gurin iyayenki so kike bata mare ummi. Ya haƙuri wallahi yanzu ba za a ji wannan abin ki sha din ba.
Wayo. Kai na ciwo yake, ciki na ciwo yake, wani irin ka cika abu.
To sun to ina zuwa ba je samu ba je samu.
Wayo. Kai.
Ko ba ka ji na ne? Kina ina? Ba ka ji ne?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye?
Fito mana ni ne waye in ba ni ba.
Inna lillahi wa lafiya? Gani nan. Ina zuwa ba in sa hijabi.
Ki azama mana sauri nake yi.
Kai! A'a. Lafiya?
Amma yanzu ke ban da rashin imani tun cikin dare nake fama da yarinyar nan na rasa inda zan da ita ni ne rubutu ni ne laya ni ne waye ni waye amma kina ji tana murƙusu amma bai fito kin taimaka ba.
Wace yarinya?
Ummi mana.
Oh. To ni Allah musulun ne da ni kuna cikin ɗakin ku ina nawa da zan san me kuke?
Sanda ke zuwa kisa kunne ki ji abin da ake yi biki faɗa ba sai yanzu zaki faɗi wannan. To kin ga yanzu kin eh me ake kin ba laɓin ba yanzu abin da ke so da ke yanzu zan je na makotan tashi Balarabe in je ikira mu wannan malamin asibitin nan ta zo ta duba min ita.
Ni nake zuwa ne maka laɓe? To na yi. Na yi.
Ki je ki ni ba wani mutum ki ba ki je ki zauna mun ko biki ji ni ba.
Da ba sai ka zauna ka duba ta ba? Ina munafurcin ka taso ni?
Ni ba wani nake tambaye ki ba na ga miki je ina zuwa yanzu. Kai Balarabe, kai Balarabe,
Allah shiga da malam.
zo nan. Baccin me haka kake ta ne?
Wallahi malam.
To abin da za ka yi ka je nan wajen malama asibiti na makocin mu ka buga mata ƙofa in ta buɗe ka ce ni nake kiranta.
To shikenan. Na.
Yi maza mana. Maza. Maza ina jiran ka.
An sa sarki.
Mai gida, mutanen nan kamar da asiri suke aiki.
Ai na gaya muku, shi babban ne yake tunanin lissafinsa ya kai masa, wai yana tunanin shi ciki ne. Tun na riga na rumfo shi na gane a waje yake tas, kallon ku kawai yake yi. Amma na mai baku shawara, ku kau da idanuwanku daga kansu, ku mai da idanuwanku na ganinsu ya koma zuciyoyinku. Haka ne kawai zai sa ku cimma burinku a kansu.
Magatakarda, Ba kowace shawara ce take daidai da tunanina ba. Idan ƙasar ba ta yi daidai da tunaninka ba, ai sai a baje ta kawai, a yi musu shimfiɗa su kwanta a wurin su yi bacci.
Ni zan je in kwanta in bacci. Lokacin da ya kamata in yi bacci yayi.
Asuba ta gari.
Wallahi malam, na je na kwankwasa, na kwankwasa, na kwankwasa, wallahi bata buɗe ba.
Doka kai?
Wallahi na duka sosai, ai daga jin alama ma ko farkawa ba su yi ba wallahi malam.
Allah sauƙi. Abin da za a yi, ka je ka min nafila raka'a 10. Gwaggon ka ce ba ta jin daɗi.
A malam, ko me sura 10 nan zan karanta?
A'a, ba ita za ka yi.
Da kan alamtar da kaifa zuwa nasi.
A'a, duk abin da za ka yi mu. Suratul mulki za ka yi mu da suratul waqi'a. Amma raka'a farko bakara za ka yi mu har ƙarshen ta.
Sannu. Sannu. Bari mu kira malami ya zo mu ga yadda za a yi. Sannu.
Ƙasusuwa na ciwo suke, ni ban san. Wayo.
Sannu.
Wayo.
Sannu.
Wayo kaina.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
To malam.
Jika. Yawwa. Sannu.
Ya haƙuri.
Wallahi tallahi na tura Balarabe gidan, ya bubbuga ya bubbuga ba su buɗe ƙofar ba saboda dare yayi. Amma ni yanzu ina ganin abin da za a yi kawai a jiƙa mata ɗan mandal nan da targajin nan da tsamiya, in ta sha sai kuma ya daidai.
Wayo!
To ai malam, sannu, sannu, ya haƙuri. Wannan fa abin ya fi ƙarfin wannan abin da kake faɗa. Ya fi ƙarfin wannan. Kawai abin da za a kai ta asibitin nan shine ya fi sauƙi.
To ai na ga dare yayi ko? A bari mun da safe ba sai a je wata tunda abin ya zama haka ko kuwa, amma ina ganin da an mutu wannan yafi. Kik a a a.
To dai gaskiya saboda Allah, Allah ya tashe mutum da yanzu dare ya yi sosai.
Wayo wayo.
Sai a kai ta da sassafe muna tashi mu tafi.
Wayo.
Ki daina matsi ta. Ki daina matsi ta. Ya haka. Miƙe da cinye ta kwanta akai. Ki miƙe da ci. To shikenan. To yanzu ya za a yi kenan?
Ki ce ya kai ni asibiti da Allah.
Za a kai ki, za a kai ki, za a kai ki asibiti, ya haƙuri.
Wayo. Wayo. Wayo.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauyi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauyi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauyi. Ku ganni, ku duka.
Muna gabatar muku da cibiyarmu ta ba da ingantattun magunguna a tsarin Musulunci, wato Annur Islamic Medicine Center. Ina kira da 'yan uwana mata waɗanda suke cewa sun sha fama da neman magunguna akan abubuwan da suke damunsu waɗanda ba su samu dacewa ba. To maza su garzayo cibiyar tamu domin dacewa da ingantattun magunguna.
Wannan gaskiya ne. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine. Baya ga matsaloli na mata da wannan cibiya take magancewa, bata tsaya nan ba. Wannan cibiya tana magance matsalar hawan jini ko da yayi stroke, ko kuma matsalar diabetes, ko matsalar ciwon koda, ko kuma matsalar hepatitis B. Wannan cibiya tana magance matsala irin na jinnu, wato shafar aljanu, ko matsala na sihiri, ko kuma jinyar da aka kasa gane kanta, kai tsaye ana iya ziyartar mu a wannan cibiya. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba. A cikin bincike da take yi, ta binciko maganin da muke kira masturbation cleanser, wato magani ne da ke magance matsalolin da ɗan adam ya fuskanta sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ke jawo kankancewar al'aura ko kuma kankancewar ruwa. Wannan cibiya muna nan a nan cikin garin Kano, a nan Tsamiyar Boka, nan kusa da asibitin Galula, ko kuma a ƙasar Nijar, wato garin Maradi, nan anguwar Zaria kusan likitar Sallama, ko kuma a nan Funtuwa, Faskari Road, kusa da Focus Primary School. Wannan cibiya tana aiki da tsari na zamani wajen aika magunguna a ko'ina mutum yake a cikin faɗin duniya. Mazauna ƙasashen ƙetare da jamhuriyar Nijar, ku kwantar da hankalinku, za mu tura muku magungunan da kuka siya a gurinmu a ko'ina kuke, insha Allahu. Idan kana da matsala, ka tuntuɓe mu ta lambobin da muka sanya, za ka same mu insha Allahu a kowane lokaci. A koda yaushe, cibiyar Annur tana maraba da ku.
Hajiya, wannan kayan fa ba su shiga ta ƙofa ba, sai dai a ɓaɓɓalle su da su ta sama.
Kamar ya ba za ta shiga ba? Kaya mai tsada irin wannan ka ce ba za ta shiga ta ƙofa ba.
Taɗijan, anti, kiran shi zaki a waya ki gaya masa, domin ba zai yiwu mu siya kaya masu tsada a lalata ba.
Yanzu kuwa. Hello, salamu alaikum. Kana ina? To akwai matsala, yanzu yanzu ka zo.
Wallahi ba zai yiwu ba.
To me ya faru?
Wadata ka nuna mana, shi yasa mu ma muka nuna maka wadata a kayan yarmu. Ya za a ka kawo mu cikin wannan gidan mara fasali, ji gidan nan ji ƙofar nan, za mu shigo da kayan yarmu?
Wai wa ka ba aiki ne?
Wallahi sa aure wasa ne.
Yau su aure wasa shiririta. Ga inda zaka je ka ba da aiki nan. Sabon Square Building and Design Nigeria Limited su kamata ka ba aiki, ka je ka ba mashiririta.
Seven Square Building and Design Nigeria Limited. Na gane laifina ne. Seven Square Building and Design Nigeria Limited suna gina gidaje, makarantu, ofisoshi, plazas har ma da event centers. Seven Square Building and Design Nigeria Limited ƙwararru ne su gurin final finishing. Seven Square Building and Design Nigeria Limited.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili.